آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار، فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبرس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأخيار. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. وما أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. To, hijira dama ana cikin babi na hijira, hijira ta kasu kashi daban-daban. To, wa hijratun an maharimillah, da yin hijira daga duk abin da Allah ya haramta, nan inda duk abin da Allah ya haramta, kawo hijira, ka baro duk abin da Allah ya haramta. Littaqarrubi ila Allah, dun bi da kusanci zuwa ga Allah. Domin in ka ƙaurace ma duk abin da Allah ya haramta, ka koma ga abin da shi Allah ya halanta. To wannan ƙauracewar da kai ka baro su, za ka samu kusanci ga Allah. Ko ko wa hijratun anil ma'asi, ko ko hijira daga sabon Allah. Gar ka zo ka ce, a to wannan ko ba a dafa taraduhi ba ne? Ai dukkan wato ya ka abin da Allah ya haramta, kaf ɗin shi ya koma iyaka sabon Allah. To kana ɗauka haka nan ka ce wal ma'asi amma na sabon Allah kaf. To yin hijira duk abin da ya zama na sabon Allah, amma ka baro su littaqarrubi dun bi kusanci ila Allah zuwa ga Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. To ko menene? Irin zargi, annamimanci, ƙarya, hasada, ƙeta, cin amana, yaudara, ha'inci, duk dai wato ya kaga waɗannan. To duk kawo ƙaura ka bar su ka koma zuwa ga abin da Allah mai. To duk aibi guda shi ko sai ka koma ga kishiya ta. Duk aibi guda kaga ƙarya sai ka koma ga gaskiya. Haka za ka je da su. To in kai haka, to za ka samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To jihadun bil saifi ma'al kuffar. Shi yaƙi ya kasu kashi daban-daban. Sai yaƙi da takobi amma tare da kafirai. Na kowace ala dai na zamani wanda zamani ya zo da wannan alar. To amma yaƙin nan da za ka yi, ya zan yaƙi ne na tsakani ne da Allah. Don huskokin yaƙi ba haka yake iyaka barkatai ba, wanda aka shata ga gehe iyaka addinin musulunci. Asalin yaƙi ba wai ana yaƙanta kafiri ba ne don a shigar da shi musulunci, ba ana yi don haka nan ba ne. Asalin yaƙi ana yin shi ne lidab'il ifsadi, don tunkuɗe ɓanna. Dalilin haka ake yaƙi. Amma mustaƙillin a ce a ɗaura yaƙi a je a yaƙi kafirai haka mustaƙilli ba asali ba ne. In ko har za a ɗaura yaƙi A je a to ya kame a tunkaru kafirai, sai an ga wato sharuɗa ya taru ga izzul islam, a ga dukkan ku ya ka saman gaskiya kuke, kuma kun yi niyyar ɗin ku shigar da kafirai a cikin addinin musulunci. To ko ba haka kawai za ku zo ku faɗa musu da yaƙi ba, sai kun aika masa da takarda, an aika ma shugaban sa atiqullah wa atiqur rasula. In daga nan wato ba su bi ba, suka ce ba su bi, sai a aika musu da ba da jizya. In suka ce ba su ba da jizya, sai a ce to za a yaƙe ku, amma mahuskantar wannan yaƙi son ake ku shigo musulunci, sai an faɗa musu. In kuma za a yaƙe su, ba zuwa a faɗa musu gari ba, za a koma can cikin daji a jira su, su je da sojojinsu a yi ta yaƙin. Amma ba haka nan a faɗa musu su ne kafirai ba. To amma yaƙin nan liddab'il ifsadi, kamar misali dai za mu kawo, kamar irin yadda Allah ya kawo mana 'yan Boko Haram a nan. To dalili kaga su suka zo suna mai ɓanna, to wannan ne za a ɗaura yaƙi a tunkare su. To dama haka iyaka kafirai suke yi saboda fitinar su da matsalolinsu. To sai a tunkuɗe wannan ɓannar, amma kuma in za a yi ta sai a yi su da niyya a shigar da su addinin musulunci. To shi wannan yaƙi da Shehu ya kawo, wa jihadun nafs, da kuma wato jihadi na nafsu, wannan wajibi ne. To huwal jihadul akbar, shi yaƙi na nafsu, ka yaƙin nafsu ɗinka, to shine yaƙi mafi girma akan wancan yaƙi wanda za ka tunkari kafuri gaba da gaba, ka sare shi ya sare ka, ko kuma ka sa mai makami ya sa mai makami, sai wanda Allah ya ba sa'a. To jihadi wanda ya zan ya yi girma duk ga cikin yaƙoƙa, jihadul hawa, ka yaƙi son ranka, wato ya ka hakka kai ka ƙare hawa, baka da hawa ko da azarra. Na ɗaya kenan. Wan nafsi, ka yaƙi nafsu ɗinka har ya zan ita nafsu ɗinka ka kashe ta, ba ta motsi. Wan shaitan, ka yaƙi shaiɗan. To yaƙin waɗannan abu uku, ka yaƙi shaiɗan, shaiɗan ya zan ka rinjaye shi sama da ƙasa. Amma in kana iyawa, kana da shaiɗani guda biyu, su shaiɗanin guda biyu ka kashe su. Ko kuma in kana iyawa, su shaiɗanan naka guda biyu ka kama su ka musuluntar da su, kamar yadda manzon Allah ya kama shaiɗanin ɗin shi musuluntar da shi. To yaƙin abin nan guda uku ya kan su ne jihadul akbar. Ba wancan yaƙi ba da za ka ɗauki makami ka she jirgin kogen daga, ko dai a gama da kai ko ka gama da wani. Ƙalu, daga nan sahabbai, annabi ke faɗin wannan magana, yake ba da wannan labari, magana ne daga annabi. Sai sahabbai suka ce, "Ah, ya Rasulullah, al-mularabatu bi sayfi hiya jihadul asghar?" Eh, yanzu sare sare sassare ne a sare ka kasara da takobi shine yaƙi ya kawo to mahi karanci. Yanzu wannan yaƙi ne ƙarami? Ka aka muna son mu ji wato ya ka yaƙi babba. Kana na mun ce lalle yaƙi da makami shine yaƙi ƙarami. Annabi ya ce wal jihadul akbar.
Tsallake kaɗan.
Na tsallake ko? Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira Allah da aminci Allah sai ya ce raja'na min jihad al-asghar ila jihad al-akbar. Lokacin da aka je Tabuka, domin shine ƙarshen wato ya ka yaƙi wanda annabi yayi, daga nan ya ka da ya aje, sai aka samu fatihi ya sauka ga annabi. Gari ya gari yake tumɓukewa gaba ɗaya, ya zo ya ce aka ya musulunta. Gari da gari, ƙauyuka da ƙauyuka, mutum musulmi shi ɗaya zo, gari ya zo, alƙarya ta zo, binne ya zo, haka daga yaƙin Tabuka. Daga nan aka samu musulunci, fatahin shi ya sauka. To lokacin da annabi ya dawo yaƙin Tabuka, to yaƙin Tabuka yaƙi ne wanda ya zan ya kai inda ya kai, wanda yake mutum 10 ake aza shi ga raƙumi guda. Mutum yana da raƙumi ne, saboda bala'in kishi da bala'in yunwa yake kare raƙumi ya soke shi, hidda shi, ya shanye ruwan tumbi. Wahala dai ta kai inda ta kai. To da suka dawo sai annabi ya ce raja'na min jihad al-asghar, yanzu kan mun dawo daga yaƙi ƙarami ila jihad al-akbar, wato zuwa mu za mu koma zuwa ga yaƙi akbar mahi girma. To ashe wannan labari da annabi ya faɗa, anya bai ba da labarin wani abu a cikin ƙarƙashin ƙasa? Annabi ya shagaltu, ana ta kai ma wurare hari, ana ta kai ma wurare hari, ana shigar da su a cikin musulunci, amma akan ƙahariya. Ashe duk tare da abu da ake yi haka, ashe akwai wani aibi cikin zuciya.
To aƙallin ka kai a cikin duk abin da kake yi ka fuskanci Allah, in dai ba don imtisalul awamir kake ba. Abin da ake ce ba imtisalul awamir, ba ka yin aiki sai abin da Allah ya ce ka yi. Ba ka yin aiki sai abin da Allah ya ce, ba ka barin abu sai abin da Allah ya ce ka bari. To shine imtisalul awamir. In ba wannan da'ira kake ba sosai a same ka kana yi don ikhlasi. Kashe lokacin da ana ta shigar da mutane musulunci, ana ta shigar da mutane musulunci, akwai mai yi don riya, akwai mai yi don girma, akwai mai yi don biɗa zuhuri, akwai duk dai abubuwa. To waɗannan miyagun shirkoki ne wanda ba su barin mutum ya kai ga Allah, kuma sannan ba a karɓa addini ne. To sai annabi ya ce mun dawo yaƙi iyaka lallai ƙarami, za mu koma zuwa ga yaƙi babba. Mu yi yaƙi babba? Ka yaƙi nafsu ɗinka ya zan babu komai cikin zuciyarka in ba Allah ba. To wannan shine akbar. To ƙaru wannan lokaci suka ce, ah, yanzu al-mularabatu bi sayfi hiya al-jihadu asghar. Yanzu kai annabi sarere ne ya to ya kada takobi shine yaƙi ƙarami? Allah na annabi ya ce lalle shine yaƙi ƙarami. To muna sauraron mu ji menene yaƙi mahi girma, menene yaƙi babba. Yace to al-jihadul akbar jihadun nafsi, jihadi wanda ya zan yahi kowane girma, to ka yaƙi nafsu ɗinka. Kamar yadda nafsu ɗinka a cikin Allah ya zan duk wato ya ka aiboba a cikin waɗanda ake samu su ga nafsu ba a samu su, son rai wato ya ka da nafsu ke da shi, da son iyawa da duk abubuwa duk ga su nan, wani hawa. Sannan kuma ka cire ma kanka hawa. To cire ma kanka hawa yaƙi ne iyaka aka ba wai shaitan ka yaƙi wato shaitan. To waɗannan su ba wai haka kurin mustaqilli zaka tashi ka je ka ce wai zaka to yaƙe su ba, kai kanka ka raba kanka da su, baka iyawa kai nan. Dole sai an samu wato ya ka ba annabi ko an samu wato rasuli wanda zai zo ya cire maka su, wanda shi ya san ala ta zamani, wanda zai abin da zai baka ko ya baka izini kana karanta su a hankali a hankali a hankali har sai ta cikin mu. Dan an samu zamanin annabawa ya wuce, da zamanin manzanni duk ya wuce. To akwai zamanin wato ya kawo waliyai, akwai zamanin wato ya kawo shefanai masu gaskiya, ba 'yan da'awa ba, ba 'yan ƙarya ba, waɗanda za su kama hannunka. Dole sai an samu hamilu sirri ya kama zuciyarka, ya wanke ka, ya baka ala ta zamani wanda za ka lizumta, wanda har zai raba ka da waɗannan abubuwa. Domin yana daga cikin wato ya ka karama mutum ya ce shi hamilu sirri ne. To in ya ce hamilu sirri ne, wace babbar karama ce za a ce a gane ita ce karama tashi? A ga ya raba ka da duniya, a ga ya raba ka da hawa, a ga ya raba ka da nafsu, a ga ya raba ka da shaidan. Wannan miyagun magunguna ne, in ba shi ba ba mai iya raba ka da waɗannan abubuwa. To shine Shehu kisha ada'uka, maƙiyanka arba'atun huɗu ne. A duniya, duniya da kake ganin ta kake so, kana ta fama afka mata kamar sunge an aje fitila. To duniyar nan ita maƙiyarka ce, don za ta raba ka da Allah, ta mai da kai makaho, ta mai da kai kurma wanda baka jin, kai hasarar rayuwarka. Wannan rayuwar taka gwal ce wadda ta zama mai tsada. To ita duniyar nan daga nan sai shi wato Shehu ya taimaka ce, amma zan ba ku maganinta, wanda yake ya ka duniyar nan kun samu ku yi maganinta. Wasalahu halaqa'ul kharqi, makaminta wadda take yaƙatanka da ita, take yaƙatarka da shi. Ita duniya makamin da take yaƙatarta, tana yaƙatarka da wannan makamin. To gamuwa da halku, in dai kana cikin mutane jidalun, to har abada ba da zaka kai ga Allah. Duk mutane su su fuskanci Allah ba. Abin da suka fuskanta daga muluku ɗinsu sai kawai aka abubuwan da suke mallaka na duniya shine kawai. To muddin kana cikin wato aka mutane, za su jaye ka su mai da kai can. To in kana zama cikin mutane, to duniya ta riga ta yaƙe ka kuma ta same ka, ba ka kawai aka ga Allah. To mai an magani kai da za kai ka ce wato lallai kai ka samu kuɓuta ga sheri na duniya? To wasu junuha al'uzulatu annan nasi, gidan yari ɗinta, ko a ce makamin da za ka yaƙi duniya da shi ka samu nasara in ka yaƙi duniya, to ka bar zama tare da mutane. In ka shige su ka gama duk in harkokinka, wato ya ka alal misali, ka samu wato ya kame abincinka na lurura da komai da komai, to bari zuwa cikin mutane kana hira.
Ko ma can gehe ka shagaltu ga duk abin da ta ya kame ya lizumce ka, fuskanci Allah. Amma muddin kana zama cikin mutane, to ita ko duniya ta riga ta yaƙe ka. To shaitanu, sai kuma shaiɗan, shi ma wato babban maƙiyi ne wanda yake yaka kuma ya tunkare ka, da kai da shi kurke yaƙi. To wajibi ne an ce kai ma ka tunkare shi kamar yadda ya tunkare ka. To wa salahuhu, makami ne, to alkalamu, hira. Shi shaiɗan in dai kuna hira, to Allah ya sa ka hi bunsuru gemi, Allah ya sa ka hi aurga farin gemi, ya kal misali, sai ka koma mutumin banza. Dun ɗan adam akwai wato ya ka zargi da ake cewa na kamala. Zaman ka na Allah, duk abin da kake faɗa bai wuce bakinka, zuciya ko alama ba ta san abin da kake faɗi ba. Domin in baka zargin, kana cewa wani ba mai gaskiya ba ne, abu kaza ba mai gaskiya ba ne, babu kamala. To kai in dai kana hira da mutane, dole sai wannan abu ya kuce ma. Sai an samu kayan zargi, zargin ce cikin zuciyarka da gaske ne. Sai duk dai wasu abubuwa irin na wato ba na gaskiya ba, irin wanda harshenka zai faɗa, sai an same su ka faɗe shi, kuma in ka faɗe shi, shi ne ga harshenka, shi an ga zuciyarka, to shi a aibi. To wannan in dai kana magana, to makamin shaiɗan da hira zai yaƙe ka. Ka je dai wajen hira, ba yadda za a sai ka yi ƙarya, ba yadda za a sai ka zargi, sai ka yi gulma wani. Duk da abin da Allah ya halatta ya haramta, sai ka aikata shi. Ya ce to kai wani irin makami za ka tunkare shi kai maganin shi? Wato ya ka kai mai faf guda, ya kashe ɗin ɗin nan ka gama da shi. Wasu junuhu, ɗaure shi, ka kama shi ka ɗaure, wato ya ka alal misali zan ka wada waƙa. To ya za ka yi a suntu ki shiru? Ko cikin mutane kake kai magana, duk inda kake ka lizumci rashin magana. To in ka lizumci rashin magana, to shi ko ka samu makamin da ka yaƙi da ɗan, kuma ka gama da maƙiyinka. Ka ga da ka kashe maƙiyinka ka huta. To wannan sai nafsu ita mai wato shi ma maƙiyinka ne guda. To duk in kuma ka kashe guda, ka sani da saura guda ya kaso ko sai sun kai ka, ba ka saduwa da Allah. In ko baka sadu da Allah ba, kowane irin arziki ka yi hasara ta. Domin duk inda kake zato akwai arziki, babu arziki, zato ne wato ya ka da wahami da ya kwashe ka, akwai shi, amma babu shi. To shi nafsu ɗin nan wanda babban maki da menene zan tunkare shi? Shi ne ya ce salahuha, makaminta ita wanda za ta yi ma bugu guda kwaf ta gama da kai, a shibku ƙoshi. In dai ya zama to ya ka kai sa za ka ci abinci sai ka ƙoshi. In ma da sai wai kai baka san ka bari wai sai ka ƙoshi, da rana wai sai ka ƙoshi, da dare sai ka ƙoshi. To in dai kana haka ya ka, to ita ko nafsu ta riga ta gama da kai. Duk wani abu wato ya ka aiki wanda ake so na ƙwarai, shi ko baka iya shi. Yadda za ka tunkari Allah ya kame kullum abin da za a same ka, kai ne gafilu, kai ne ya ka wato ya ka ka shiga duk abin da ma ali ka shiga, to baka iya shi. To wasu junuha, to ya za a yi ita ko makamin da za ka yaƙe ta, ka kame duk wato ya ka nafsu ɗinka, ka ɗaure wuri guda ba ta motsi. Ya za in ka kashe ta ka ɗaure ta, kaga an kana ja muƙi baka kama shi ba ka ɗaure tam, har yanzu akwai rina ga kaba, baka san sharrin da zai kullo ma ba. To arju'u, yunwa, kashe ta da yunwa. Shi ne sa kake ji wato ya kama muƙama yana kawo ya kama halin shahid. Ita yunwa shi ne wato ya ka tagwa annabawa, duk annabawa da suka wuce. Ba annabi bai iya yini ba da yunwa ba, bai iya kwana ba da yunwa ba. Saboda wannan ita yunwa ita ke kashe mishi nafsu. To don gada ka zo ka ga an kai wani zamani, ka ga alal misali ka samu waliyi, shi ko da lokaci ya ci abu mai daɗi ya ƙoshi kamar irin yanzu, kowane irin abu mai daɗi. A'a, abin da ake kashe nafsun ne shine canza. Al'amura canzawa suke. Ba wai hukunci ba yana tsaya a ce aka ala kulli halin shi addindindin. A'a, ko hukunci na shari'i bai tsayawa to ya ka laziman. Akwai mai tsaya laziman tun sadda ya kahu har ya zuwa duniya ta tashi, amma akasarin su duk ba lazimi ba ne ya ka al misali. Wato ya ka muntakile ne, suna intiqali a kasuwanni. Don kamar yanzu hukunci, wato akwai abin da zai zama wajibi ga maka, amma nan in yazo sai ya koma sunna ko mustahabi.
Ko ma koma mubahi, amma nan mu sai koma mubahi. Ko mu nan hukunci sai ya koma nan wajibi ne aikata shi, amma aka je ga Makka ya kasa ya koma mubahi. Ba ma haka ba, nan in aka zo aka ce nan abu kaza ga yadda yake, ana iya zuwa Kebbi ko irin Gusau, bai zan lazimi ba akan haka. To hukunci na canzawa. Kada ka zo ka ce aka har yanzu tsayawa da yin wannan, wato ya ka almisali shine mai kashe nafsu har yanzu ga wannan zamani. A zamani ya canza. Ka samu dai hamilu sirri na wannan ya ka lokaci wanda ko yana nan ko ba yana, ka samu halifofi ne wanda za su wassala ka ga Allah, in ka sadu ga Allah su baka abubuwan da za ka riƙe, to sai ka yaƙi waɗannan duk gaba ɗaya. To shi ne ya ce, to yin wannan wato ya ka in kai watar da nafsu ɗinka, to kai ko ya ka misali ka samu nasarar yaƙi. To wani hawa, sai hawa, silahuhu annawm, makamin hawa kwana, ko da lokaci kan kwana sai ka ce kasa, ko da lokaci kwana sai ka ce mage. To in dai wato ya ka kai mai kwana ne, to hawa ta riga ta gama da kai, ta yaƙe ta, ta samu nasara. Komai baka abin nan, baka iya zama cikin wato rijalu. To duk abu wanda ya zama mai amfanin ka baka iya, sai dai ka ce bari in ɗan kwanta, in na ɗan huta an jima zan yi. Daga an jima sai wuri ya wuce, daga baya ka ce ah, bari sai ko sai gobe, ko ka ce sai an jima. Kullun sai dai an jima ake kullun. Ga ka da lahiya, ga yaranta, ga komai da komai, amma kullun wai aikin ka baka yi, za ka kullun sai dai jinkiri, sai dai jinkiri, sai dai gobe, sai dai gobe, sai gobe. Shikenan hawa ta yaƙe ka kuma iyaka ta gama da kai. To su junuhu, ka kama hawa ka ɗaure, ka mallake ta irin yadda kake so, ka rasa kwana. Amma fi ɗalibin lahi, rasa kwanan naka a cikin bida Allah. Ko da lokaci cikin bida Allah kake. Abubuwan nan wato naka da kake karanta, ko da kake karanta su ba duniya kake bida ba, ba komai kake bida ba, Allah kake bida, ko lahira ba ka bida. To wannan in kai haka ka yaƙi wato ya ka hawa ka gama. Ina Iblis, dare Iblis ata ya zo ila abna'id duniya, zuwa ga ɗayan duniya. Qala lahum, sai ya ce ma mutanen duniya duk gaba ɗayan duniyar nan ya tara su da musulman su da kafiransu da kowa, Iblis sai da ya tara. Sai Iblis ya ce abi ulakum sul'atan, zan sayar da to sil'a gare ku. Kuna saye? Suka ce suna saye. Ya ce to, sai suka ce muna sauraro, wace suna ce? Ya ce hiyar duniya. Ya ce duniya. In na saida muku da ita, duk wanda ya saye ta ya ka alal misali, to shi an wani abu, shi an wata ciya, kuma shi za a gani, kuma duniyar tashi ce. Duk wanda bai saye ta bai aka sai dai koma talaka, muciyaci zai zama. Don ga ku zo ku ce ne muku, ka san mutum na kira rame sulatar. Ƙalu suka ce masa manu, to me a kuɗin nata? Ƙala ya ce to a saman addini, kuɗin ta kan addini, ku ɗauko addinin ku kaf ɗinsu ku damƙa mana ga hannu, ni ko sai in ɗauko duniya nan in damƙa muku hannunku. Kun sai fakat. Suka shiru, ya za mu ɗauko addini mu danƙa maka shi ga hannu? Ya ce ta tara ku addina, ku ba addinin. Wata aku zurar duniya, ku riƙo duniya. Alkuffar jimlar kahurai ba a samu kahuri guda ba wanda ya ce ya kashi wannan ba ta yi mai ba. Har lai sai yadda. Kahurai daga nan suka tattara addini duk gaba ɗaya nasu suka danka ma shi Iblis. Shi kuma Iblis ya tattara iyaka duk duniya ba ya ba kahurai. To kahuri ko da bai addini, na ce addini, kahuri ko da matalauci ne, ko da maciyaci ne, kai musulmi duk yadda kake ya kike jin daɗi. Bai dai tsoron mutuwa. Sannan wato aka duk in ya kwana cikin sabon Allah bai tsoro. Duk ba wani abin da ke girgiza kahuri in dai ba dai shi ba. Duk irin abin da ya, amma kai musulmi ko da sabon Allah kai kana nan ci hannu ga gaba, ko menene aka cikin tsoro kake. Bi hadhihi sabqa, daga wannan wato kullun shirki, fa ba'u dinahum, sai kafirai suka sai da addinin su bi duniya, wato da ba da duniya, wato da an so duniya suka ba da addinin nasu. Wal muslimuna, su ko musulmai, al mu'minuna, waɗanda suka zama mu'minai, in an ce mu'minai waɗanda suka zama masana Allah, waɗanda suke da makami a cikin addini, ba da'ir musuluncin kawai ba.
Amma suka ce, kai, wannan abu gaskiya ya mu wannan ciniki ba mu yarda da shi ba. Akwai kamun ga a cikin wannan ciniki, akwai kamowa, ba mu yarda da wannan ciniki ba. Amma mu'minai fa, banda raggayen musulmai, wato aka almisali na Allah, waɗanda suke biɗa Allah ko da lokaci, suka ce ba su yarda da wannan ba. Wa rafadu, sai suka kakkaɓe wannan ciniki, suka maida mai Iblis ya kada wato ya kame sil'a tai, suka ce babu so. Wa ba'al ru'afa'ul muslimina, sauran wato raunanan musulmai su ko suka ce kai, nan take kai raddi da wannan iyaka sala ka ce baka saye, ai ko dai iyaka misali ba ta yi ba. Wal munafiquna, duk da munafukai gaba ɗaya suka ce ba ta yi ba. Qalu lahu, sai suka ce iyaka ga Iblis, adana shay'an naktabiru, ba mu dan wani abu wanda za mu jarawa don Allah mu ɗanɗana mu ji tukun na duniya. Wannan suna taka iyaka mu je da take. Hal nashtari amla, yalla ko mu sai ko ba za mu sai ba, don Allah dan kawo mana wani abu. To ka san akwai irin wannan mutum in yana son a sai sil'a te, sai ya ce ya kabari kamar a ce ma irin mahauci, sai ka ga ya dan yawan koma ya baka abu kyauta. To shi Iblis bai yi da haka ba. Ƙala, sai ya ce hatta tuduni rahanan, har sai in kun bani jingina sannan in dan baku wani abu ku ɗanɗana. Domin abin nan da zan baku ku ɗanɗana, in kuka ɗanɗana daga shi kun ga kuna iya mi wato ya ku kware ni daga nan ku tihe ku. Amma in kuka bani abu na jingina, na riƙe jingina na baku na ɗanɗana, in na ce to kuna saye, kuka ce ba ku saye, sai in ce to ku bani abuna. To yana iya daga nan shikenan abin ya ƙi hitowa. Amma in ga jingina kuna riƙe, sai ce to in kun riƙe nono ma in riƙe naku. In ji Iblis. Su kuma sai suka yadda. Ala sai ce hatta tuduni rahanan. Alu, suka ce man rahanu, me a jingina, mene ne jingina, ma huwa an rahanu? Ala ya ce asma'ukum, ku bani jin ku, ji kawai ba kunnen ku ba, wa absarukum, ku bani ganin ku, ganin naku ku bani in riƙe su, ni ko sai in ɗauko wani abu na duniya in ɗan lasa muku iyaka ku je da yake. Faɗu absaruhum wa asma'uhum, suka ɗauko jin su da ganin su sai suka ba Iblis, li Iblisa. Faɗahum zawaqan min ad-dunya, sai ba su ɗanɗano daga duniya. Da ya ba su ɗanɗanon nan ga duniya, fahum ma karaju min ad-dini. In ka lura da kyau, duk waɗanda suka yi ta'ammuki ga duniyar nan, waɗanda suka zai iyaka mulukul arli, wato iyaka da dukkan fusaku da mabiyansu, da dukkan waɗanda suka yi ta'ammuki a cikin kasuwanci, da dukkan dai waɗannan waɗanda ba haƙiƙar mu'minan ba, to su dai ba su ba addini ba, ba su hita ga addini ba tamamin gaba ɗai, ba su ba addinin ba. Walakin ma qadaru ala rafal duniya, kuma sannan su ba su da iko akan suka kaɓe duniya. In ka kwantar da hankali, waɗannan suke su ba su bar duniya ba, su ba su bar addini ba. Duk waɗanda suka yi ta'ammukin nan a cikin duniya, to kuma haka suke, ko da ɗan binni ne da ƴan ƙauye da ƴan ƙarƙarya da kuma waɗanda suka haka, za ka zo ka ishi iyaka lalle su addini ga nan dai ba a bashi ba, kuma duniyar ba a bata ba. Tajidu absaruhum, kana samun ganin su, shine wai idanunsu, kana samun ganin su, la tuhibbu illa ru'yata ahwalud dunya, ba ta so komai sai ganin wato ahwalu da duniya. Shi dai bakin ciki ne ai ƙwallo, wato ya ka alal misali bai gani ta ba. Duk irin wasanni na duniya a yi su, wato ya ka bai gani su ba. Jin labari bai isai ba. Akwai waɗanda suke su jin labarin me, to kowane irin abu ne na duniya shi jin labarin shi bai isa shi ba. Na wato aka irin wargi na duniya, na wasanni na duniya, ko na menene aka za ka same su, wato aka mai haka suke. To suna da irin waɗanda Iblis ya ba su, suka ba Iblis jingina, shi kuma ɗanɗana musu wani abu na duniya. Wa asma'uhum, za ka ji sauraron su da jin da komai nasu, la tuhibbu, ba ta son komai, illa an tasma akbara ahlud dunya, sai dai ta ji labarin mutanen duniya. Kai ya wani ɗan siyasa, kai ya wani, kai ya wani mai takara wuri kaza. A shi sai ya kwalkwale kaf, shi dai ɗaya yake ji ya yi ta kwalkwalin harkoki na duniya da komai da komai.
In ka ce za ka kawo sha'anin addini yanzu nan sai tashi ka kaɓi riga. In ka zo aka ce ya ka to ga wani in wata makaranta yin aiko aka je ana karuwa, in ya je wato ya ka sai ji kamar ka koma cikin ruwan zafi, sai ji cikin bala'i zuciyar shi fashewa za ta yi. Ya fi son dai a je an ta bashi labarun duniya iyaka da komai. To da anna hazihi, duk waɗannan abubuwa guda biyu da ganin nasu da jin nasu, marhunatun inda Iblis, abin jinginawa ne gun Iblis. To aka ce to yanzu akwai mahita? Duk waɗannan waɗanda suka jinginar da wannan iyaka ga Iblis akwai mahita? Ce to fa idza arada al-abdu, idan ba ya nuhin al-khalasi hita tsira wato iyaka daga wannan, ya ba shi wato Iblis kayan shi, ya roƙo kayan shi don ya koma ga Allah. To jahidun nafsa sai ya yaƙi nafsu, war hawa sai ya yaƙi hawa, war shaidan sai ya yaƙi shaidan. Hum a ada'un, wannan su ɗai maƙiya. In ya yaƙe su, to daga nan wato ya mayar da ma Iblis kaya ne, ya wato ya kwato kai ne, dole ya ka sai koma Abdullahi. Amma muddin in bai yaƙi waɗannan ba, ya ka sai dai zan Abdul duniya. Wa hum alatu wato ya ka lirraqa, kamar ka ce littaraki, alola ne wanda don ka samu taraki. In ka kashe waɗannan abubuwa duk gaba ɗaya, gaba ɗaya za ka yi taraki. Da kana cikin wato ya ka halku, da kana cikin asaru, abin da ake cewa asaru, abin da kake gani wato halku kawai kake gani kana wannan dara, sai ka kakkaɓe, ka kakkaɓe, ka tashi ka barin wannan muƙamin, sai ka koma iyaka zuwa ganin halara. Kaga an samu iyaka tarki, amma da kashe su. Ailan koma cikin magana. To ya za kai ka samu haka? Inda ma tafirru an ha'ula'i al'arba'a, nan gun sadda ka gudu ga waɗannan guda huɗu, ka gudu ka bar duniya, ka bar nafsu, ka bar hawa, ka bar shaitan. To tasiru ila halartar Allah, sai ka sadu zuwa ga halar Allah. Kaga an samu tariki. Da ho cikin halko kake, abin da ake ce ma asaru, abubuwan nan duk da ake gani shine asaru, domin af'alul lahi ne da'irar take na wannan dumi. To kaga su ke nuna akwai Allah. Kace waye ice nan? Waye wannan teku? Waye wannan? Ka zo ka ashe sabon noma, sai a zo a ce aka noman nan shi ya kai ne zai yiwu. Kace ga ƴan adam nan, waye su? To duk Allah ya su, to su ake ce ma asaru. To da can asarun kake gani, sai ka koma iyaka ka ga mai aikin nasu. To in ka koma ka ga mai aikin nasu, ka fara shiga cikin halar Allah, tunda shi Allah kai ba su kake gani ba, shi kake ganin aikin nashi har ka wuce. To amma ba ka iya barin wannan sai ka bar waɗancan guda huɗu ɗin. Ka sai ka sadu ila haratullah, zuwa ga halar Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala. Daga nan ka sadu ga halar Allah wata harar, sai ka koma da wata sir hurran. Amma can da bawa kake, bawa guda, ko bawan duniya kake, ko bawan shaidan kake, ko bawan hawa kake, ko bawan nafsu, duk abin da kake so wannan abin shine bawanka. Yanzu duk wanda ya zo yana biɗan mulki, shi bawan mulki ne, ba bawan Allah ba ne. Duk abin da kake biɗa wannan ya kame don shi kake so, kake gaba, kake kyauta, kake komai, kayi watsi da Allah, ba ruwanka da Allah. Kana tashi, wato da za ka mutu na wuri aka, kana tashi baka tashi bawan Allah, ka tashi cikin duhu sai ka kama hudun don shi Allahnka, don baka mutu bai ya kame ko me yayi kake biɗa, ba wai a ce sai wannan ba. To amma in ka kai can ka koma ɗa, domin ba wanda ke bautar da kai in ba Allah ba. Al'ada'u ya ce, amma duk tare da haka maƙiyan nan ba wai abin waƙi ba ne da su, su ma suna da rana. Auna lil abdu, taimako ne zuwa gabawa fi sulukihi, ma'ana fi dariqati sulukihi ila Allah, a cikin hanya ta iyaka wanda zai yi suluki zuwa ga Allah. Abin da ake ce ma iyaka suluki, kamar yanzu sai ka samu wato iyaka mi duk wato iyaka mamuratu wato na addinin musulunci da manhiyatu na addinin musulunci, sai ka ɗabbaka rayuwarka duk abin da musulunci ya umarni, wato iyaka ka ɗabbaka rayuwarka kana aikata abin. Duk abin da musulunci ya yi hani sai ka hannu ga abin. To shi ake ce maka yi suluki a cikin ka ta masuki da addinin musulunci. To wannan in ka zo ka yaƙi nafsu, in ka zo ka yaƙi hawa, in ka zo ka yaƙi duniya, ka yaƙi shaiɗan, To ashe maƙiyan nan naka su suka taimaka ma iyaka zuwa ka je ga kai suluki li talabullahi, duk biɗa Allah iyaka kai. Kaga sun taimaka ma, inda ba su da ka koma rago. La'annahu bi muharabatihi, dun shi da yaƙantar wannan maƙiyin nashi, ka yaƙi duniya ka batta, ka yaƙi nafsu ka batta, ka yaƙi shaiɗan ka batta. La hadhihi al'ada, ga yaƙanta shi wannan maƙiyayi, yasilu ila al-matlubi, zai sadu zuwa ga abin biɗa. Meye biɗa? Iyaka hiya halatullah, ita ce halar Allah. Da yaƙanta su waɗannan sai ka sadu zuwa halar Allah. Walau lahum, ba don su a ce waɗannan maƙiyan naka ba, wala rubba waqa fit taswifi, wallahi da da yawa da ya faɗa ya afka a cikin jinkiri, a cikin shagala, a cikin rabkana, wato ya kala misali shi kenan ya koma banza. Don shi Allah lalle in baka ma Allah da gaske ba, shi ko Allah bai ma da gaske. Aljiharu wal asgar, to yaƙi ƙarami wannan wanda za a zo a ɗauki makami a tunkari kahuri, amma ba haka kura ake ɗaukar makami a tunkari kahuri ba. Dama an ce ya ka yaƙanta kafiri li dib'il ifsadi ne. To sai bayan an samu daula addinin musulunci, izzul islami, ga sarkin musulmi, ga daula, ga komai, wadda wato mamuratu suke tsayuwa. Saboda haka ga manyan wannan zamani a ce za a yaƙi, duk wanda ya ce zai yaƙi ya nuna shi wato ya ka jahili ne ko bai san addinin musulunci ba. To yanzu ina sarki wanda yake musulmi, ina wani sarki wanda yake na Allah? Duk gaba ɗaya ya koma bin turawa, bisa kwandoshin addinin turawa ake. Sai wanda ya zama wato ya kai yana saman kwandoshe na Qur'ani, wanda yake ya ka sarki musulmi ne, Allah kawai ake bi. To da sannan za a addinin yaƙin addinin musulunci wanda yake sama yana da saman izini, ba wai haka iyaka za a abu iyaka babu me, babu wato iyaka izini. To in gashi sannan duk tare da haka kafuran da za a yakanta sai ya aika musu ya ce adi'ullahu wa adi'ur rasula. In sun bi daga nan, in musulmi zai ce to ku ba da jizya, in sun ce ba su ba da, ya ce to za mu yaƙe ku kuma lokaci kaza za a fara yaƙin. Ba a kan ya yaudare su ba, don babu yaudara a cikin addinin musulunci. To saboda haka yanzu duk hukunce-hukunce na addinin musulunci kaf ɗinsu babu su ga yanzu. In dai kai zunubi tsakaninka da Allah iyaka sai ka je kai tutuwa. Hukunci ya lizumce ka kai in ka san abu ka yi shi don Allah. Amma hukunce-hukuncen da muke ce ba su wanda za a kai ga hukuma, saboda babu hukumar gaskiya duk duniya yanzu. Saboda hawa ne da bin iyaka turawa ake bi, babu wato a ce mi asasi na an riƙe na addini na asalan, wato a ce iyaka annabi ake bi. Don addini ba a yarda da shi ba. In dai wato ya kawo wato abu hukunci ba na annabi ba ne, duk kowane irin hukunci an shi na duniya, wallahi lahira sai an tada shi. To saboda haka yanzu ba magana a ce a yaƙi mi, a yaƙin addinin musulunci. In ko aka ce ana yaƙi, wai a ce don addinin musulunci ake, to hawa ake yaƙi, cikin hawa ake yi, kuma cikin shaidan ake yi, sannan kuma cikin nafsu ake yi, sannan son duniya ne ya kai game wannan mutum ko ya mutu wato aka zai tashi yana kuce kuce daga son duniya. To shine kai ya faɗi haka. Shi yaƙin nan ƙarami wanda ake magana, nihayatuhu ash-shahada, ƙololuwa ta ka samu wato ya ka mutuwa ta shahada, a kashe ka ka zama wato ya ka shahidi, ko ka kai kahuri wuta. Ƙololuwa shi kenan, in ka mutu ka mutu mata shi. Wai yana nihin martaba ka ƙololuwa ka in an je lahira, wato ya kama muƙamin ka kenan. To wal jihadul akbar, to shi kawai jihadul akbar menene? Yace to nihayatuhu as-siddiqiya, ƙololuwa tai za ka kai wato ka koma iyaka as-siddiqu, har kuma ka koma siddiqul akbar. In ka tashi ranar lahira za ka tashi da martaba ta siddiqiya. To ita siddiqiya na warware tana iyaka baiwa, amma da haka nan da sai a warware, amma ɗan ƙaramin matakin ta yadda za a gano. In ka kai wato siddiqu ɗin nan, to in ka koma lahira, abin da zai bayyana gare ka ga lahira, irin yadda ka san Allah nan da al'amari na Allah nan, kwaɗa maka lahira bai ƙara ma sanin komi. Ƙaramin mataki ne kenan. Wa siddiquna, su kau duk wato siddiquna Waɗanda suka yaƙi wato nafsu, suka yaƙi hawa, suka yaƙi duniya, suka yaƙi shaiɗan, suka rabu da su wato ya ka suka tsulla suka sadu da Allah. To fawqa shuhada, shuhada su ne iyaka fiye da mata shahidai, sun yi mata shahidai daraja. Duk irin abin da kaji ana cewa sojan yaƙi zai samu, duk irin kuɗautawar da kaji. To wal hijratu sugura, to kaga kawo hijira guda biyu. Hijira wato ya ka kala kala ne wato aka, amma hijira min ardul kufri ila ardul islam, hijira ko dai daga nan ƙasar kahurci ka koma wato aka ƙasar mi musulunci. To hijiran nan da za ka yi aka daga nan ka bar ƙasar kahurai ka koma ƙasar wato aka musulunci, kaga wato aka da wanda ke ko wato aka wato minal bid'i ko min arlal bid'i, ka yi hijira daga ƙasa wadda bid'a ta zan ta tsayu gare ta, babu komi sai bid'a ne. To bid'a nawa aka ce a tace ta a ware ta, sai ka ga iyaka wato ta me tana shirin. Abinda ake ce ma bid'a, abinda mutane suka kawo su suka ce shi addini wanda ba Qur'ani ba ne, hawa shi ya azza wannan abin. Sai sake ce a amalu wato ya ka ɗabi'atu wa amalul bid'i, wato ya ka wannan me lamar fatafi. Duk abin da ba cikin Qur'ani ke ba cikin hadisi ba ne, in ka same shi wato ya ka bid'a ne. Karkata ai ko bid'o'i na da yawa. To abin da aka ce ba shi cikin Qur'ani fa, don ka fahimci da kyau, ko annabi bai aikata shi ba, in dai akwai cikin Qur'ani ko akwai cikin hadisi, wani ba bid'a ba ne. Don a lura gada a zo a ce aka me a faɗa daji. To ka wo ƙaura daga gari wato na bid'a, ka koma to ya ka ya zuwa inda sunna take da sauƙi tsidawa to gare ka. To haka ne ala kulli halin, ko ƙaura to ya ka min a amalin ɗabi'ati, daga ayyuka na ɗabi'a. Kamar yanzu ya kawo misali, duk ayyuka ne na ɗabi'a. Ka zo ka tashi ƙasar musulmi, kaga suna sallah, kaga suna azumi, kaga suna zakka, duk suna mai, sai ka kama wannan. Aka ce duk me yasa kake wannan abin? Ba ka iya hudi ka ce a'a, ina yin wannan abu don imtisalul awamir. To da insanu idza azama an la ya'muru illa ma amara bihi fa huwa mahfuzun inda Allah, wa illa ala. To sai a same ka in wato zakka zaka bi tsaida, ai zaka abin nan, Allah na cewa in sallah zaka tsaida, Allah na cewa qimus sala, wannan urin nabi. In zakka ne, Allah ya ce wa atu zakka, wannan urin nabi. Sallar jam'i fa, Allah ya ce warka umar raki'in, wannan urin ne wato ya ka nabi. Makka da kaje, walillahi ala nas hajjul baiti liman istata ilayhi sabila, wannan umarnin wato ya kan ko menene ya ka. To ci da kake, Allah ya ce kulu, shi nabi. Sha da kake, washrabu, Allah ya ce ya ka kusha. Aure da muka yi, Allah ya ce fankihu, shi wannan umarnin nabi. To duk abin da zaka aikata sai ka samu umarni ko Qur'ani ko hadisi. To in haka kake yi kana cikin musulmi tammi, amma wato ya ka sai ka zo kana yin wani abu don wato ya ka al'ada kuce ta ƙasa ka ishe kana bi, to wannan ba addinin musulunci kake ba. Allah in ya ga dama gafarta ma, in ya ga dama ya kwashi kai watsa wuta. Su ake cewa amma da ɗabi'atu kuma su ake cewa me masala daidai kake wato ya ka da kahurar annabar ko da ya tashi ga ana kahurci su, shi ma kahurci ya ɗauka. To sai an bi wato abin nan. To kana da'ira ta imtisalul awamir, kai intiqali, kai kaura daga wato imtisalul awamir ka koma iyaka ila ikhlas, ka koma ga da'irar ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi shi iyaka khalisan iyaka lillahi, ba son aljanna ciki, ba kuma wato gudun wuta. Duk yin ibada don lahira don aljanna shirka ce. Duk mai yin haka mushriki ne, ba zai shiga aljanna ba. Aljanna Allah ce da kake yin abu don ita? Wuta da kake barin sabo don wuta, wuta iyaka Allah ce? To ba a yin abu wato iyaka sai don Allah, ka yi shi don Allah kuma wari iyaka don Allah. To kana da'irar ikhlasi, kana nan kana ta sai kai ƙaura daga da'irar ikhlasi ka koma ila da'irar wato aka me dalbullahi faqat. Duk abin da kake kana yi wannan abin ne iyaka don dai da Allah kake, iyaka ka gane dai yadda Allah yake. To daga nan in ka kai ga muƙami har ka zo ka gane Allah daga nan, to ka gani wato ya ka sairi ne, wato sai inda Allah aje ka muka wato ya ka asairu ila Allah. To ka ga ila aka ce yantahi, amma asairu fillahi la tantahi fillahi. To daga nan wato aka shi kenan ka tsunduma fillahi, shi kenan sai kai ta in ba haka ka kai ba, to akwai rana ga kaba.
To shi ne kaji nan shehu yana magana. Wal jihadul akbar nihayatu. To intahat bil fatahi, yaƙi ƙarami ya ƙare da cin Makka. Tun sadda aka yi cin Makka ya ka almusa hijira ƙarama, tun sadda aka yi cin Makka ya ka babu hijira. Wal hijratu al kubra tantahi bil fatih al akbar. Ita kawo hijira babba tana ƙarewa amma aka samu Fathul akbar, inda ka samu wusuli, ka kai ga halara, aka ɗauko maka wato alatu sayri aka baka, to shikenan ka tsunduma wato aka sai ka taya kai kuma sai dai ka riƙe aka sharuɗa. Shine Allah yake cewa abun rabbaka, ka bauta mu ubangijinka hatta al-yaqinu, har sai mutuwa, mutuwa to ya ka haƙiƙi, wato ya ka ya ati kai zo maka. Abin da ake ce ya kama akwai motul haƙiƙi, akwai motul habar, wato akwai motul majazi. Irin mutuwa wannan wanda ake sabawa ana yi, to ita ake tsoron ɗan adam kai ya je cin Allah da irin wannan mutuwa. In ya mutu ya je ya ishi Allah da wannan mutuwa, to bai san inda zai saka shi ba. Don ko ka mutu ba iyaka abin kenan ba, akwai wato iyaka tun nan cikin kabari, akwai binciken hukuku da komai da komai, Allah zai ma bincike. Kuma wacce moto wanda annabi ke cewa mutu qabla an tamutu, to shine ake nihi wannan. To sai Allah ya kawo mahallin shahid, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace irin nafsu. Ba a yin mutu da na kira, amma na a yin mutu da na kira. Me ya kawo wato ya kaka? Saboda nan wuri aka tana nuna umumi. Da ya ce kullu nafsin, wato minan nufus, kowace nafsu daga cikin nufus, a ƙile ne ko ba a ƙile ba ne, sai ta lashi mutuwa. To Allah bai yin abu wato ya ka haka banza. To lamma inda alhijratu hijira kanat ta kasance rubuma da yawa annafsu nafsu ta ta'allala, tana wato ya kame, tana kawo illoli bil amwali da dukiyoyi. Sai sa Allah sai kawo wannan lafzi shi, kowace nafsu sai ta dan mutuwa. Kowace nafsu in za ta wato ya kai hijira sai ta ci ga iyalaina, ga dukiyata, ga wurin da na saba, in koma wuri da ba sani ba, ina zan jefa kaina, ina abinci na, ina kaza nan. Sai Allah ya ce to kowace rai tana ɗanɗana mutuwa. Bil amwal wal ahali, da wato dangi ko kace iyalai, wal malufatu da abin sabawa. To a nan ne alhaqu Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka kamar sai ya ba da labari, sai ce anna kullu nafsin, da kowace rai za a katal mutu, lalle mai ɗan mutuwa ne. Don saboda haka in za ta yi hijira, ta yi hijira kawai. Kaga dama daga hijira ne Allah ya adabta. In za ta yi hijira min arlal kuffar ila arlal muslimin, ta yi hijira, ta sani abincinta da na iyalanta da komai da wani komai ga Allah yake, ba wai abin ya kaga hannunta yake ba. Wal insanu, ashe dan adam ya mutu, lalle tabbas dan adam zai mutu. An ta kai ta tafakkaru, kana tunane wai kai in kai hijira na bau wato ya ka daga nan, ko ƙasar inda bid'a ta kaule ka koma iyaka inda bid'a za ka tsaye da sunna, ko inda ƙasar kafirai ta wato iyaka ta zan bai yiwa tsaye da addini, za koma ƙasar musulmai inda ake tsaye da addini. Misali sai ka ce kaifa tufaru wa halaka, to ya zan rabu wato iyaka da iyalaina, wa maluka, ya zan rabu da dukiya na, wa wudan, ya za ka rabu da wurin zaman ka? Sai kai ta tunanin haka. To daga nan hab annaka wato ya kawo to mutta, wannan an kawo shi hilafin muqtala. To kaddara ka ce to na mutu, ni da nake cewa iyaka da misali iyaka in na mutu na in na hijira ba kaza, to idan mutu kaifa tawalu, in ka mutu me zaka aikata? Kai hijira mana, tunda hijira iyaka mutuwa tana daidai wato da iyaka ka bar dukiyarka, ka bar matayenka, ka bar danginka, ka bar wurin da ka saba zama da shi, duk tana daidai da wannan. To faruquha, a'a za ka rabu da su waɗannan dukkan su la mahala ba kokoto. Bayan ka mai ka ba su, sai na Allah ya ce aka summa ilaina, sannan gare mu kawai wato aka to da uwan ake mai da su. To ba da mautu, bayan mutuwa island lam yata al'amru, al'amari bai kare ba. Kakka ce daga an mutu ka ɗauki wato aqida irin kafirai ka ce aka da ka mutu shikenan. Ai ko kafiran waɗansu ya kai misali suna zaton akwai wani abu, wato iyaka suna zaton rayuwar duniya rayuwar lahira ce, shi yasa har suke turbuɗe nasu da kuɗi. Labudda an tarja ila Allah, bayan ka mutu To sai ka koma zuwa ga Allah. Don ai mutuwar kai aka sa kabari ba ka koma ga Allah ba ne. Tabaraka to ya auraka wa ta'ala. To almautu huwa albaliya al'uzma, mutuwa ita masiba wadda take babba. Wa kullu mauludin, duk abin haihuwa, la budda lahu min al-maut, ba makawa daga rashin mutuwa sai ya mutu ko ashiwa. To wani amru, wato shi kal amru laysa muqtasaran, bai zan ya takaitu ya tsayu alal mautu ga mutuwa fakat, a ce in ka mutu shikenan ta kare, babu. Wa inna mal ba'dal maut, kawai bayan an mutu, tarji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala, sai ka koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ga ka wato ya kalwa sali ga Allah, wa yuhasibuka, Allah sai maka hisabi ɗaiɗai, zarra zarra zarra, tun daga bakin balagaka. Wato haka Allah zarra zarra zai ma bincike, kuma wato sheda sheda iyakar misali ta sama sai Allah ya tambaye ka me ka aikata. Ta wanda za ta dawo ƙasa in ka ja ta sama sai Allah ya tambaye ka me ka aikata. Wanda ta ƙasa sai Allah ya tambaye ka me ka aikata. Da yawa wanda zaka ga ya mutu an yi shekara 50 ana mai hisabi, wani ka ji an mai iyaka shekara 20 ma na Allah, wani ka ji wato haka shekara 30, saboda zarra zarra ake mumi duk shedarka guda sai an maka hisabinta. Ala kulli kabirin, za a yi ma bincike akan dukkan babban al'amari, babban abu, ko wato ya ka kabir shay'in, ko kabir zambin, ko kabir amalin, duk sai an maka bincike akan shi. Kowane irin, hatta sallah in kai ta da nafila sai an tambaye ka akan me ka aikata ta. Ko wannan sallah a na yi ta ne akan mamura, don Allah kai ka cewa qimus sala akan wannan wurin, ko na tafi bisa kilasi, ko na tafi bisa fana'i, ai ba ni ba na yi, duk sai an tambaye ka akan me. Wasa girin, sai an tambaye ka akan kankana abu, wato ya ka sagiru shay'in, kankana abu duk yadda yake, ko da bai kai zarra ba sai an tambaye ka. Ko sagiru zanbin, wato kankanin zunubi sai an tambaye ko me, ko sagiru amalin, ko kankana aiki duk irin yadda yake sai an tambaye ka. Kamar ka ɗauko ƴan loma guda da ka ba da duk menene ka ba da don ka samu duniya ka ta buɗe ko menene, shin ka yi shi don imtisal awamir, ko ka yi shi aka don wato ikhlasi, ko ka yi shi akan fana'i, duk sai an maka tambayin shi zarra zarra. To annasu, mutane, la budda lahum min arju ila Allah, lalle mutane ba makawa gare su da koma su zuwa ga Allah. In ma ruju'u kitiyariyan, ko dai su koma ga Allah kan sun zaɓa ɗau'an, sun koma iyaka ɗau'an su koma ga Allah. Aw ruju'u qaharin, ko komawa ga Allah ta ƙahariya, war ɗiraran da dole baka so ba, Allah ce iyaka to kai da kace duniyar nan kake so ba ni kake so ba, ka watsa man ƙasa ka tashi iyaka ka sun abin da to yanzu kan lalle ni abin da na iban ma ne komai sun ƙare, abincin da na iba sun ƙare, shedan da na iba sun ƙare, kwanuka sun ƙare, dare sun ƙare, komai sun ƙare. Don haka saboda haka yanzu gare ni zaka dawo, ko ka so ko ga ka so ya kame shine irraru. To man raja, duk wanda ya koma ila Allah zuwa ga Allah bil firari, da gudu ya koma ga Allah, an kulle masu wahu gabarin duk abin da ba Allah ba kaf, ya share duk abin da ba Allah ba, ya share malabisu, ya share lahira, ya share duniya, ya share duk abin da ke cikin duniya da abin da ke cikin wato lahira kaf, ya watsi da su bai ganin su, ya kaga Allah ya koma. In yayi haka, wa ibra'un nafsi, ya kece hijabin ananiya shi ya kare wasa da ya gane ba shi ba ne, fi wujudul haqi, a cikin wato samuwa Allah ya zan yi wato ya kame, ya karar da nafsu din shi, ya karar da komai, ba wujudu illa wujudul haq. Ai ko wato ya ka almisalin amawa, in an ce la ilaha illallah suna iya kafa taso da sun ce an ce ya kawo to la ilaha illallah, su ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Su ko ya ka almisal muridai da an ce la ilaha illallah su ce babu abin nuhi cikin zuciyarka ku rufe shi wato da gaskiya ba Allah ba. Wanda suka kai ga fatahi sun ce an ce la ilaha illallah su ce ba wani samamme hakikatan in ba Allah ba da gaskiya. Ma'ana to ka kai wannan iyaka ƴan ƙaramin qurbaniya ce wannan iyaka wanda za a fara shiga inda za a kai ga Allah. To ka ƙarar da wato rayuwar komi da rayuwarka duka ƙarar da ita fil wato ya kai me fi wujudul haqqi, a cikin wato wujudul haqqi tabaraka wa ta'ala. To haza wato raja ila Allah, wannan ya koma zuwa ga Allah yake yaran dawan wannan time. Idza asha, wannan in ya rayu a nan duniya, fa huwa maitu, to shi matacce ne. Abu yayi daidai.
Domin dama mutuwar da kake ya ka albasalu baka ganin komai naka, ganin ka ba naka ba ne, jin ka ba naka ba ne, motsin ka ba naka ba ne, sukunin ka ba naka, komai wato ya ka ba naka ba ne. To shine ya ka zo rayayye. Wa idza mata fa huwa hayyun, in ya mutu kuma shi mai rai ne. Fala hadha yuqalu, duk wannan ne ya ka ake faɗa, ya zo a cikin hadisi aka ce mutu qabla an tamutu, ku mutu tun kafin ku mace. To yaya iyaka al misali iyaka za ku mutu iyaka tun kayan ka mutu? Inna Allah ya barkum an tuwaddul amanata ila ahliha. Me ya al amanatu? Wannan gabbai waɗanda Allah ya kawo wanda ake ya tajalla alal insani sab'a jiwaru fa ya laita lam yakul qulum hu yuladu lisanu wa qalbun summa sam'u wa naziru wa badu wa farju summa sabi'u haidu. Waɗannan kamar yadda su wato ya karo sani, jin ka san ba naka ba ne, ganin ka san ba naka ba ne, hannunka in kana riƙowa kana riƙowa iyaka min Allah, wato ya ka kawwan ka iyaka misali ka sani in kana taya kana taya Allah bisa wato ya ka takarbutu kudusi ko menene ya ka misali ka maida mai nashi. In kai haka to shine mutuwar da annabi ke faɗi. Isa alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salatu wassalam wa yaqulu na cewa lan yadkhulu malakutallah, ba wanda ke shiga malakutiya iyaka ta Allah. Yana cewa wal mulku wal malakutu qabratuhu wa matan hus mashi'atuhu lam yurdadi. Malakutiya duk abin da wato ya kai yake zahiri ba shine malakutiya ba, amru wato ya kai shine malakutiya. Kamar a ce duk abin da ke cikin zuciyar ɗan adam kaf ɗinsu waɗannan abu su ne malakutiya. To annabi Isa ce ba mai shiga cikin malakutiya mallam yulan marratayn, duk wanda ba a haife shi sau biyu ba. Duk wanda ya zama uban shi guda, to uban nan nashi guda ce har abada ba zai shiga malakutiya ba ta sama bakwai da ƙasa bakwai. Ba abin da annabi Isa yake ni dole wato ya ka almisali in ubanka ya haihe ka, to wannan haihuwa take guda kenan ya kawo ka a cikin alamul ashabahi. Amma dole sai ka samu shehu wanda zai zo ya kama ka, ya wanke ka, ya wasala da ka, ya ɗebe ma duna cikin zuciya, ya ɗebe ma hawa cikin zuciya, ya ɗebe ma nafsu cikin zuciya, ya ɗebe ma shaidan cikin zuciya, ya wasala kai wato ya ga Allah. Daga nan wato ya ya baka azkarai wanda zaka miƙa ka shiga iyaka cikin Allah. To wannan shine ubanka na ruhi. Kaga wato ya ɗaukake ka min alamul ashbahi ya kai alamul ala. Annabi Isa ce duk uban da ba ai mai haka ba iyaka almisali shi ko bai shiga cikin malakutu samawati wal ard. Wanda kuma duk bai shiga malakutu samawati wal ard ba, in ya je lahira iyaka shi ke da banne, domin bai san komai wannan iyaka sai halku, kuma shi ake ce mu kawo, shi ake ce mu kurma. To ashe idza mata al-insanu, idan dan adam ya mutu, raja'a ya koma ila Allah zuwa ga Allah, in ma qahar, ko dai ya koma ga Allah kan qahariya, wa in ma ludufan, ko dai ya koma iyaka ga Allah cikin ludufi. To wanda ya koma iyaka cikin qahariya, wanda ya zan iyaka al misali bai samu uba na biyu ba, wanda wato iyaka zai kyankyashe shi, wanke mishi ruhi, iyaka tsulla cikin lara, to ba wannan uban, to shine mutu qaharan, wanda Allah zai danne shi ya ebe ya anshe komai nashi. Jin nan naka wato iyaka da Allah ya baka, ka ki mai da Allah, ganin ka ka ki mai da ma Allah komai naka, to sai Allah danne kai ƙwace qaharan, kuma ka mutu ya kama kawo kun baka ji ka je kuma can sai azaba. To a lura da maganar nan ta Annabi Isa.
صدق الله العظيم.